Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Adam A. Zango ya gamu da mummunan hatsari a hanyar Kaduna. Daina waƙar Mahmud Nagudu ya janyo masa farin jini a gurin malamai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ɗan adam yana tare da jarrabawa, kuma dole ne musulmi ya imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Adam A. Zango, ya gamu da mummunan hatsarin mota a hanyar Kaduna. Hakika wannan labarin mara daɗi ya jijjiga mutane da dama musamman a masana'antar Kannywood, wanda a yanzu haka ake ta wallafe-wallafe a kan lamarin, ake kuma taya Adam A. Zango jaje. Kasancewar cikin ikon Allah da yardarsa, Allah ya ƙaddara da kwanan Adam A. Zangon a gaba. Fitaccen shafin wallafe-wallafe na al'amuran masana'antar Kannywood, wato shafin Arewa Blog, sun wallafa wannan labarin akan shafinsu, ga kuma abin da suka rubuta. Inna lillahi, jarumi Adam A. Zango ya haɗu da mummunan hatsarin mota akan hanyarsa ta shigowa Kano daga gida Kaduna. A cikin motar akwai ƙaninsa da yaronsa Oga Abdul, wanda dukkansu suna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya kiyaye gaba. Amin. Haka shi ma wani fitaccen shafin Facebook mai suna Hikayoyin Dare 1001 sun wallafa wannan labari mara daɗi na abin da ya faru da Adam A. Zango, ga kuma wallafar. Subhanallah, Adam A. Zango ya gamu da hatsari a hanyarsa ta zuwa Kano daga Kaduna. Hatsarin da ya ritsa da fitaccen jarumin da wasu abokan sana'arsa ya afku ne a kwanar Ɗangora, kafin mai yaƙi. Daga nan ne al'ummar yankin suka yi gaggawar kai shi wani asibiti da ke garin Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobin jihar Kano. Daga nan ne ake sa ran wucewa da shi wani babban asibitin. Kamar yadda ɗaya daga cikin yaransa da suka gamu da hatsarin tare ya sanar da ni a daren yau. Ko da yake jarumin ya fito ya bayyana godiyarsa ga masoyansa a shafinsa na Facebook bisa ga addu'o'i da suke masa. Ɗaya daga cikin yaran Adam A. Zango wanda yana sahun gaba a cikin yaransa, wato Ahmad Eti, ya yi ƙarin bayani a taƙaice akan wannan ibtila'in da ya faru da jarumin. Ga kuma abin da Ahmad Eti ya rubuta a wallafarsa. Wannan su ne asalin hotunan motarsa, Allah ya ƙara, kuma yana ƙara samun lafiya. Wato nan dai Ahmad Eti watakila so yake ya rubuta Allah ya kare, sai ya kuskuren rubutu ya rubuta Allah ya ƙara. Amma dai bari ku ga hotunan motar da Adam A. Zangon ya hatsari kamar yadda Ahmad Eti ɗin ya wallafa.
Ka duba cikin motar nan.
Gaskiya Adamu Allah ne.
Allah ya fitar da shi ba. Amma mota kan ta gama tashi da bayi.
Yawa sannan ku.
Tashi lafiya.
Inna lillahi.
Ina so.
Kai gaskiya Adamu ta auna. Ka ga da motocin da suka gaba da.
Kwata kwata nake gaya ma fa.
Amma wannan ta fi shirya ba.
Kai yanzu wannan an ce ma wannan ba ita wacce aka ce an mutu a cikin ta?
Ita ce.
Tabbas wannan shine abin da Bahaushe ke cewa mutum ya auna arziki, domin yadda motar nan ta yi fata-fata ta yi kaca-kaca, a ce kuma waɗanda ke cikin motar sun rayu, wannan sai dai ikon Allah, domin idan har Allah ya yi kwanan mutum bai ƙare ba, to fa ba zai mutu ba. Adam A. Zango ya yi wallafa ta musamman akan shafinsa na Facebook inda ya gode wa mutane akan addu'o'i da fatan alkhairi da suka yi ta masa, ga kuma abin da jarumin ya rubuta. Alhamdulillah, addu'ar kowa tana samuna a ko'ina. Allah ya ƙara kiyaye gaba da bayanmu. Ina godiya da addu'o'i da damuwarku a kaina. To yanzu dai 'yan uwa da masoya da abokan arziki na ci gaba da aikawa Adam A. Zango saƙonni na addu'o'i da fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya ƙara kiyaye gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, ba mutuwa akai ba. Yanzu nan ina cikin scrolling a Facebook, na ga wani gidan jarida, Aminiya ne ko something like this dai haka nan, sun yada Da kuma sauran mutane, ina ta ganin posting ɗin mutane wai mai gida Adam A. Zango ya yi accident a hanyarsa daga Kaduna zuwa Kano a daidai kwanar ɗan gora kafin a ƙarasa kafin mai yaƙi. Hasbinallahi wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba mu da cikakken tabbaci a yanzu haka yayin yanayin jikin yake da kuma yanayin raunukan da ya samu, amma muna fata Ubangiji Allah ya sa raunin ba shi da yawa.
To amin summa amin. Wannan kenan. A wani labarin kuma, malaman addini na ci gaba da yabawa da kuma jinjinawa tsohon mawaƙi a masana'antar Kannywood, wato Mahmud Nagudu, saboda ɗaukar waƙa da ya yi, ya yi fatali da ita, ya yi watsi da ita, ya daina sana'ar waƙar kwata-kwata. Shi dai Mahmud Nagudu, masu sauraron waƙoƙin Kannywood na wannan lokacin ba ma lallai su san shi ba, domin ko ya yi waƙa ne a baya kuma ya daina waƙar tun tsawon lokaci. Daga cikin waƙoƙinsa da suka shahara akwai wadda yake cewa: Ajnabi baƙo, zuciya na kai saƙo, so da shaƙuwa bai misaltuwa, soyayya saƙo ne mai asali tijijin tijijin. Da kuma waƙarsa ta garin so, wato garin so nisa in ji so bai ba nisa ba ɗiriri, ruwan so daɗi Mahmud bai karɓa ba ɗiri, ya daga da masoya ba daɗin dogon rana. Kwatsam ana nan lami lafiya sai Mahmud Nagudu ya fito ya faɗa da bakinsa cewa ya daina waƙa kuma ba zai ƙara waƙa ba har abada. Hakan ne kuma ya ɓata wa masoyansa rai, suka shiga jimami da damuwa akan wannan shawara da ya yanke ta daina yin waƙa. Sai dai wasu da dama sun ji daɗin hukuncin mawaƙin, musamman malaman addini, inda suke ta fitowa ɗaya bayan ɗaya suna ta yaba masa da jinjina masa, wanda yanzu ma ga abin da malam ya faɗa akan Mahmud Nagudun.
Yanzu wannan ba farar riga ba ce? Wallahi idan mai ya zuba ban wanke ba, miya ta zuba ban wanke ba, baƙin mai ya taɓa ban wanke ba, ƙasa ta fallatsa ban wanke ba, kwata ta taɓa ban wanke ba, idan aka samu kwanaki wata ran ba za ka iya gane farar riga ba ce. To haka zuciya take. Shi yasa zuciya in ba ta istighfari, ba ta salatin annabi, ba ta tuna mutuwa, ba ta duba. Shekarun jiya nake nuna muku, na kuma duba abin da na gaya maka, Mahmud Nagudu ne na gani. Wannan mai waƙa nan tafi ya ce ya bar wannan sana'a ta Kannywood saboda tunanin mutuwa yana damunsa. Ya ce abokansa da yawa sun koma saboda kana mutuwa za a rinka ɗauko abubuwan da kake yi. Yanzu kana duba cikin littafi, kana duba cikin waya, za a nuna maka karatun wasu malamai da yawa da suka mutu. Kuma za a nuna maka tambelen da wasu suka yi ta yi na iskanci. Za kuma a nuna maka wasu ma ga sun mutu, kuma ga su ana nuna hotonsu har yanzu a lokacin da suka yi kisan kai aka kama su kafin su mutu. Nawa ne waɗannan? Kowa duk abin da ka sani din ana maimaitawa, to haka zai rinka biyo ka kabarinka. To Allah ya ce a gaya ma wannan mutum ban fara mai azaba ba, ban fara mai wulakanci ba, ban fara mai talauci ba. Dan yanzu talauci ma yanzu zai tadda talauci. Ka wurare na. Yanzu zai fara ganin talauci saboda zuciyar shi babu kyau. Idan zuciya babu kyau, dan adam mutum fa Allah yana cire mai hutu. Shi yasa ake son mutum ya rinka gyara zuciyarsa. A nan fa na gaya muku kun manta, ina tsammanin na ce muku na Aisha mata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce na farka manzon Allah yana daki na a rannan. Sai ta farka akan gado a shimfiɗa, tace sai na laluba sai ban ji shugaban halitta Allah ba, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tace da na laluba a cikin duhu sai ban ji shi ba. Tace sai hankali na tashi ko wani abu ya tashi ne. Tace ashe lokacin nan haska da sai na ga kyallin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe ya bani ni ina kwance, ya tada sallah yana sallah. Tace sai na ji manzon Allah a sujuda. Manzon Allah fa yana addu'a. Kun ji addu'a da manzon Allah ke a sujuda? Yana kuka. Manzon Allah sama tace yana addu'a. Tace wallahi jin wannan addu'a da manzon Allah ke a sujuda sai da hankalinta ya tashi. Sai da hankalinta ya tashi. Sai da hankalinta ya tashi. Manzon Allah sama ce Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Nana Aisha tace to kaji manzon Allah, duk zuciyar da ka sani Allah ya halitta babu mai zuciya irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine fa wanda Allah ya ce alam nasharaha laka sadarak. Ko ba Annabi Muhammadu ba ne? Shi zuciyarsa da tuƙwaya ɗaya babu. Ba wani wanda Allah ya ma arzikin da ya isa ma manzon Allah ya mai hasada, babu shi, ba a yi shi a duniya ba. Zuciyar manzon Allah sallama tana da kyau. Kai har Allah bana cewa da shi afa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin.
Yanzu kai kana matsa mutane ne har sai sun tauna masu imani. Tausayi da kirki irin na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda za a gaya miki wallahi babu kamar manzon Allah.